Kasuwa kadira ko kasuwa kadira sosai so da wala ba yana sanama da ga da musu da babur wai kan kwana ya karɓi na ya bur kwana ya bur
Wannan hawan Kibo kenan. Saboda haka biyo ni muyi wannan hawa na Kibo. Yadda asalin wajen aka yi shi a tsakanin duwatsu. Amma na tabbatar inda yanzu za a yi wannan hanyar, to da miƙe ta za a yi, ba za a yi ta yadda take da kwane-kwanen nan ba. An duba saboda yawan duwatsu da yake wajen ne watakila aka yi hanyar ta yi kwane-kwane. Kuma a shekarun baya akan samu hatsari ƙwarai da gaske a wannan waje. Amma mutane sun fahimci hanyar yanda suke tafiya ba tare da sa kai a inda bai dace ba. Yanayin yankin na hawan Kibo, wato ga motoci yadda ake samun irin wayannan matsaloli. Babbar mota ta sa kai, to ƙanana dole ne su kauce saboda a samu a wuce lafiya. In mutum baya kula da irin wannan, yanzu ga yadda wannan babbar motar ta sako kai, to sai a iya samun matsala. To shi yasa direbobi da suka saba da wannan hanyar suke bin ta a hankali, ba tare da ganganci ba, wato suna lura, suna la'akari da duka motocin da suke wucewa a wannan hawa na Kibo. Kuma gefe da gefen hanyar wato ramuka ne, don haka hatsari ne ƙwarai da gaske mutum ya sauka daga wannan titi ko wani abu ya sa ya kauce wa ita wannan hanyar. To haka dai wajen yake da mai ban sha'awa ainun. Kuma hawan Kibo na ɗaya daga cikin muhimman wajaje da duk waɗanda suke zirga-zirga kan titunan a yankunan musamman ma na arewa ta tsakiya za su iya gani ya burge su. Kuma hakika wannan hawa na Kibo waje ne da zai iya zama muhimmin waje na yawon ƙarin ilimi, wato yawon shaƙatawa ko buɗe ido a yadda Allah ya halicci wajen mai ban sha'awa ƙwarai da gaske. Ga wata mota ita ma ta tsaya. Abin da nake jin labari shine wani lokacin manyan motoci kan ɓaci ta yanda sai ka ga in ba an kula ba, in dai kana bin babbar mota a baya sai ta yiwo baya baya kuma a zo a samu matsala. Don haka su ma direbobi ba sa bin mota a dab da dab haka, suna ɗan ba da tazara saboda idan babbar mota ta juyo sai su samu su kauce domin a kaucewa hatsari. Kuma labarin da nake da shi wani lokacin, Allah dai ya kiyaye, akan samu har miyagun iri ma da kan tare wannan hanyar. Ma ina jin da daddare abun yake faruwa. To shi yanzu muna tinkarar asalin shi ƙauyen na Kibo ne, inda manyan motoci ke tsayawa su kwana. Sannan in suka huta washe gari sai su kama hanya su wuce. To haka gaskiya wannan hawa na Kibo waje ne mai sha'awan gaske. Amma wato idan aka samu wani dalili wata mota ta tsaya, to sai ka ga wajen gaba ɗaya ya hargitse. Akwai lokacin da in an samu mota ta mutu a wannan waje, to musamman masu tahowa daga Abuja su yi arewa maso gabas, to sai sun sake komawa baya su ɗauko wata hanyar daban su zaga. Amma nan hanyar ba za ta biyu cikin daɗin rai ba. Wannan garin shine ƙauyen na hawan Kibo, inda su motoci ke zaunawa su huta kafin su kama hanya su ci gaba da doguwar tafiyar da suke yi.
Ta hawan Kibo, wacce bayan dai mutum yana nufar Abuja ne, to har zai nufi hanyar nan ko in ce kasuwan nan ta Forest inda ake sai da lemo da sauransu, tana nan gaba da mu kaɗan. To nan ne ake samun marabar hanya guda biyu. Ko mutum ya ɗauki hanyar Akwanga a jihar Nasarawa, ko mutum ya miƙe kai tsaye gidan waya da ke jihar Kaduna. Da haka hanyoyin bari ma dai in ƙara ɗauka muku har ku ga inda waɗannan hanyoyi suka rabu. Amma in mun je daidai gurin sai muyi sallama kuma sai wani faifan in Allah ya bani dama na sake ɗauka muku kamar yadda na kan ɗauki wasu wajaje na tarihi masu ban sha'awa a waɗannan yankuna. To yanayi ne ma dai na damuna inda za a ga alamun hadari a wannan waje wanda yana da ban sha'awa ainun. Bari ma na ƙara muku ga yadda abubuwan suke. In Allah ya yarda muna gab da wannan waje na ita wannan hanya ta haka za mu samu. Tsaya bari in mun isa za ku ga yadda ita wannan hanyar ta rabu, sai mutum ya zaɓi wacce ta fi masa sauƙi kenan a cikin hanyoyin guda biyu. Ku dai biyo ni mu ci gaba da bin wannan hanyar wacce ta ƙare ko in ce marabarta ta yake a forest da ke da shuke-shuke masu ban sha'awar gaske. Muna nan tafiya da sauran abokan tafiya suna hirarsu cikin kwanciyar hankali. Don babu zafi, kwata-kwata ba zafi, shi yasa mutane suke jin daɗin tafiyar da ake. Gashi nan dai komai yana tafiya daidai a wannan tafiyar tamu. Ina ganin mun kusa inda sojoji suke. Sai mu ɗan dakata kaɗan. Yawwa, muna ci gaba da tafiya. Za mu je kamar yadda na muku alƙawari da yardar Allah. A daidai forest zan nuna muku wajen, wato ga waɗanda dai ba su taɓa zuwa nan ba ne kawai. Abun zai fi burgewa ko zai fi ɗaukar hankalinsu. Yawwa, kun ga yadda wayannan bishiyoyi suke na forest ko? Ko sare su aka yi ba sa daɗewa sai su sake fitowa su sake wannan duhuwa. Shi yasa ake kiran wannan wajen forest. Wato waje ne mai albarkar gaske gaskiya. Na daɗe ban ga bishiyoyi masu saurin dawowa in aka sare su ba irin waɗannan bishiyoyi na forest. To inda duka ma yankin arewacin Najeriya zai zama wannan tsari irin na forest, ai da mun yaƙi hamada ai. Wayannan bishiyoyin da ya dace a same su a kusan ko'ina, a daddasa su yadda ko da an sare su za su dawo da wuri. Domin a amfana. Rashin bishiyoyin ba abu ne mai ma'ana ba gaskiya. Yana kawowa ɗumamar yanayi wanda yake shafar yanayin rayuwar 'yan adam.